Allah ya saka da alheri. Tambaya ta biyu ya ce ya wata yarinya ya gani zai aura, to amma magabatan sai suka ce wai kar ya auri wannan kabilar, suna da farar kafa.
Na farko, camfi ba daidai ba ne, camfi haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana camfi, cewa kabila kaza a camfa ta gaba ɗaya ba gaskiya ba ne. Arziki da samu na Allah ne, Allah yake kawowa. Akwai shu'umci, amma ba za ka camfa kabila gaba ɗaya ba. Kowace kabila da ka sani akwai babban mai kuɗi cikinsu, akwai babban malami cikinsu, akwai babban mutumin falala cikinsu. Jayayya da kabilanci da nuna kabila kaza da kabila kaza, wannan abu ne wanda baya da kyawu. A dama da akwai kabilun wanda su ne irin Qurayshawa da sauransu, bale yanzu duk wanda ba Qurayshawa ba. A wancan lokacin Qurayshawan ne ake cewa da Laraba kada ku yi la yaskhar qaumun min qaumin, kada ku yi musu kaza. Don haka bai kamata a shu'umta da kabila ba. To amma kamar yadda jiya aka baka sha, in iyayenka suka ce maka kakka aure kaza, to ka lallaba su, ka bi su, haka fahimtar da su. In sun yadda ka aura, to alhamdulillah, kaga an jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Kuma in ka nuna musu, kuma baka san wani abu ba, kana iya auren kuma ya kasance an samu akasi, amma ba shi ke nuna cewa ita ke azurtawa ko ke talautawa ba. Akwai ɗaya daga cikin magabata da aka ce kada ka fita tafiya rana kaza babu sa'a, ya fita ya samu haɗari, ya dawo, ya koma fita wannan ranar ya samu haɗari, ya dawo har sau uku, na huɗu kuma ya wuce lafiya lau. Ya ce yana son gwada mutane na shu'umci ba daidai ba ne, shu'umci ba daidai ba ne. Don haka ba a taɓayyur, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana don haka a shu'umta wata kabila cewa ya aure ta ba a arziki ko ba a kaza. Sannan aure na kabilu yana da matuƙar muhimmanci, yana ƙara ƙarfafa yanzu Najeriya da muke zaune, musamman ƙabilun da muke da su na musulmi, auratayya tsakanin su yana haifar da al'umma wadda za ta zama ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, ta ƙara riƙewa. Yanzu da ake so a haɗa mutane faɗa da Hausa da Fulani, kaga auratayya ta sa wannan faɗan ba zai tasiri ba. Sai dai a ce ka je ka zagi, ka kashe baban ko kashe mamarka. Mutane da yawa mamansu ba Fulata ne, babansu Bahaushe ne, mamansu kaza Kanuri, mamansu. Don haka duk mun haɗe mun zama al'umma ɗaya, wannan ya cece mu. Da ba da haka ba, da wa'annan mutane da ke muna kisisiniya da kila sun kai ga haɗa mu faɗa. Wallahu ta'ala.
Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa ta